Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa ƙasar Iran ta yi gargaɗi ga ƙasar Amurka cewa za ta iya fuskantar irin wahalar da ta fuskanta a yaƙin da ta yi da Vietnam matuƙar ta sake ta tura sojojinta zuwa ƙasar Iran ɗin. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Iran, Sa'id Khatibzadeh, ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da tashar Sky News. Ya ce tarihin yaƙin Vietnam ya nuna yadda irin wannan tsoma baki na Amurka ya jefa Amurka cikin tarko wanda ta sha wahala aka kashe sojojinta ba tare da kuma ta cimma muradanta ba. Khatibzadeh ya ƙara da cewa Iran na shirye take ta ci gaba da yaƙi na tsawon lokaci ba tare da gajiyawa ba. Ya kuma ce a halin yanzu Iran ba ta mayar da hankali kan tattaunawar diflomasiya ba. Sai dai bai rufe ƙofar sulhu gaba ɗaya ba, yana mai cewa Amurka ce ya kamata ta gabatar da shirin da zai kawo ƙarshen rikicin. A wannan labarin kuma, ministan tsaron ƙasar Isra'il, wato Israel Katz, ya ce an kashe babban jami'in tsaron ƙasar Iran Ali Larijani a wani hari ta sama da ƙasar ta Isra'ila ta kai ƙasar Iran. A cewarsa, an kuma kashe shugaban rundunar sojoji ta Basij a Iran ɗin, Gholamreza Soleimani, a hare-haren da aka kai cikin dare a kan Iran ɗin. Sai dai har ya zuwa yanzu babu wata sanarwa daga hukumomin ƙasar Iran da ta tabbatar da wannan rahoto. Bayan wannan ikirari, kafafen yada labaran Iran sun wallafa wata takarda da aka ce Larijani ne ya rubuta. Rahotanni sun nuna cewa Larijani ya bayyana a bainar jama'a kwanaki kaɗan kafin kai harin da ake ikirarin an kashe shi. Idan aka tabbatar da mutuwar Ali Larijani dai, wannan zai kasance cikin manyan jami'an Iran da aka kashe tun bayan rasuwar jagoran ƙasar ta Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, a farkon yaƙin. A wannan labarin kuma, wani babban jami'in yaƙi da ta'addanci na ƙasar Amurka ya yi murabus domin nuna adawa da yaƙin da ƙasar tasa ta Amurka take yi da ƙasar Iran. Joseph Kent ya sanar da murabus ɗinsa cikin wata wasiƙa da ya aika wa shugaban Amurka Donald Trump. Ya ce ba zai iya goyon bayan yaƙin ba saboda a ganinsa Iran bata kasance barazana kai tsaye ga Amurka ba. Kent ya zargi wasu manyan jami'an Isra'ila da kafafen yada labarai da yada bayanan ƙarya domin jefa Amurka cikin yaƙin. Ya kuma ce irin wannan dabara ce aka yi amfani da ita aka jefa Amurka cikin yaƙi da ƙasar Iraki a shekara ta 2003. A cewarsa, ba zai goyi bayan tura sabbin sojoji zuwa yaƙin ba da ba shi da amfani ga Amurkawa ba. Murabus ɗin nasa dai shine na farko daga cikin manyan jami'an gwamnatin shugaba Trump da suka yi murabus akan wannan rikici. A nan kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya ce yawancin ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO ba sa son shiga yaƙin da Amurkan take yi da Iran. Trump ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya wallafa, yana mai cewa ba abin mamaki ba ne ganin yadda ƙasashen suka ƙi shiga. Ya zargi ƙungiyar tsaro ta NATO da cin gajiyar kariyar da Amurka ke bayarwa ba tare da mayar da martani ba. Sai dai ya ce duk da haka Amurka ba ta buƙatar taimakon kowace ƙasa wajen ci gaba da yaƙin. Ya ƙara da cewa sojojin Amurka sun riga sun raunana ƙarfin sojin Iran sosai. A cewarsa, Amurka ita ce ƙasa mafi ƙarfi a duniya, kuma za ta iya kammala aikin ba tare da taimakon kowace ƙasa ba daga cikin wato ƙasashe da suke cikin wannan ƙungiyar tsaro ta NATO. A wannan labarin kuma, a fannin tattalin arziki, gwamnatin ƙasar Iran ta ɗora alhakin rikicin mashigar ruwa ta Hormuz kan ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa da sakataren wato Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Wato Abbas Araghchi ya ce dole ne ƙasashen duniya su yi Allah wadai da hare-haren da ake kai wa Iran. Rahotanni sun nuna cewa dai farashin man fetur a duniya ya karu da fiye da kashi 40 cikin 100 tun bayan fara yaƙin. Ƙasashe da dama na ƙoƙarin tattaunawa da ƙasar Iran domin samun damar wucewa cikin aminci ta mashigar ruwa ta Hormuz. Sai dai wasu ƙasashen Turai sun nuna rashin shirin shiga cikin harkokin tsaro a yankin, suna mai cewa mafita ta diflomasiya ita ce hanya mafi dacewa.
To da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya a yau.